A safiyar ranar Talatan nan ne dai masu ababen hawa suka wayi gari da ƙarin farashin man fetur a gidajen man Najeriya. Wannan ƙarin man fetur. Ƙarin man fetur ɗin da ake ra'ayinsa a kan wannan batu.
Ilimi jigon rayuwa, maza je ka nema.
Kana daga cikin wanda ke faman wahala wajen magana, rubutu ko kuma karanta Turanci? Kai ɗan kasuwa ne, ɗalibi, ma'aikaci ko kuma wanda kawai ke so ya ƙware a harshen Turanci? To, English Mastery Academy ta zo muku da mafita. Makaranta ce ta yanar gizo da ke koyar da ɗalibai da za su ƙware wajen mu'amala da Turanci. A wannan karan ma ta buɗe ƙofan ɗiban ɗalibai a kan kuɗin rijista ₦2,000 kacal maimakon ₦5,000. A wannan zangon karatu na sati 12 da za ku yi, za ku ƙware wajen sanin nahawun Turanci, wato English grammar. Za kuma ku iya karanta Turanci tare da rubuta shi. Uwa uba, za ka iya magana da harshen na Turancin tiryan-tiryan. Kai dai karka bari wannan damar ta wuce ka. Yi rijista yanzu akan ₦2,000. Da zarar ɗalibai 50 na farko sun yi rijista, kuɗin rijista zai koma 5,000 yadda yake. Za ka iya tuntuɓar makarantar ta wannan namban ta WhatsApp domin sa ka aji, ko kuma ka duba comment na farko a comment section. Sai kun zo English Mastery Academy domin gwanancewa a cikin harshen Turanci.
Idan ka samu rabe maka kwatuwa, tashi ka nema ya zama maka garkuwa.
Bisa la'akari da wasu